Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 18. Ai kuwa duk abin da zai sa a lokacin Hajara ta karya bulle ta nemi alfarma a wurinta, to ba ƙarami ba ne. Kuwa ba ta ƙi taya ta da addu'ar ba, amma komai na Allah ne, wataƙila ba alherinta ba ne. To ai sai ki ji daɗi tunda ‘yar uwarki ta samu, ƙila ita kike yi wa mafarkin, kowa da ƙadararsa, ki yi haƙuri. Anta Hafsatu ce ta ba Hajara amsa. Ta jinjina kai tana ɗan matse yatsan hannun damarta. Ji take kamar ta yi tsalle ta shaƙi wuyan Sadiya har lahira. Abubuwa da yawa suna mata raɗa da huɗubar sheɗan. Da kyar ta haɗiye komai, ta ƙara mintuna 15 a gidan, sannan ta yi masa sallama ta fice. A hanya ma tuƙi kawai take yi, amma fa rabin hankalinta na ga tunanin wai Sadiya ta samu gurbin karatun likitanci a BUK. Bata kula da cewa an tsaye da hannu ba a junction, sai da ta yi dab da motar da ke gabanta. Kafin ta yi ƙoƙarin taka birki har ta kai mata wawan bugu. Ita kuwa kanta ya bugi stiyarin, har gilashin gaban motar ta sai da ya tarwatse, ta ji rauni ba ɗan kaɗan ba, ƙarshe ma ta suma. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe suka ɗunguma zuwa asibitin Malam Aminu Kano, wato AKTH, da aka sanar da su an miƙa Hajara. Sai iske ta farfaɗo, an mata ɗinki a goshi, tana kwance don hassanan kanta yana sarawa. Hajara, sannu, o Allah, rai ba a bakin komai yake ba, Allah ya ƙara kiyayewa. Da nake furta hakan cike da jimami. Sosai ta ji tausayin Hajara. Hafsatu da ke waya da Safiya da aka bari a gida tana kwanta mata da hankali gami da nuna mata da sauƙi sosai. Tana ajiye waya ta matso ita ma tana yi wa Hajaran sannu. Idanunta a rantse don ji ta kamar zantukan innan bakan magana ce kawai a ciki. Ta ɗan buɗe idanu karo na biyu da kyar ta dubi Sadiya da ke tsaye a gefe. Sai shaiɗana ya zuciyarta ta dinga kisima mata wai murmushi take yi. Sallama da shigowar likitan yasa aka nemi gaba ɗaya su fita. Har faɗaye, wai dan me za a bar mutum sama da ɗaya ya shigo? Su dai suka janye jiki suka fita. Allah ya nuna mana kin kammala karatun ki kin fito a ƙwararriyar likita. Ai asibiti guda zan gina miki idan na yi kuɗi insha Allah. Faɗin Zakari kenan ga Sadiya bayan sun fito waje. Sadiya ta yi murmushi kawai lokacin da take bin wasu ɗalibai da idanu. Sun sha yunifom ɗin asibiti suna biye da wani babban mutum, kuma ga dukkan alama likita ne babba. Har suka bi wata baranda mai ƙaƙƙiya suka wuce, suka bata da waigensu. Sun yi matuƙar burge ta, sai a sannan ma ta tsinci hira da sa'an ta Hafsatu ke yi. Tambayar Zakari ta yi ko Huzaif ya soma aiki? Tana jin Zakarin ke faɗin ai har yanzu yana karɓar training na wata 6 kafin ya zana jaraba MDCN. Daga nan kuma idan ya ci zai soma aikin house job na shekara guda, sai a yi batun zuwa sabis da sauransu. Ta yi kamar bata ji su ba. Dama kusan ta ɗan san wasu bayanan na daki-daki na tsarin aikin a bakin Huzaif. Inna ce ta bata umarnin tafiya don ɗora girkin yamma. Sun ma ji a wurin wata nurse cewa a yau za a sallami Hajara. Ki je ki kimtsa, idan kin kammala sai ki bi ta gidanta ki kwana 2 kafin ta warware. Sadiya bata san sanda ta jiyo ta dubi inna ta ba kaman za ta yi kuka, amma sai ta haɗiye magana ta dan bata taɓa mata musu ba. Haka kuma idan Anta Hafsatu da yayanta Zakari ya sa ta amsa da to. A'a inna, ai ba sai Sadiya ta je ba. Mun yi waya da mijinta wai zai ɗauke ta ne su je babban asibiti inda yake ganin likita, sai su auna ta su duba ta sosai. Kuma a can akwai masu jinya, ba a ma buƙatar wani ko wata. A jiya zuciya Sadiyan ta sauke, dan ji ta kamar an mata albishir da shiga aljanna. Inna ta amsa da shi kenan. Ta juya ita dai ta bar su a asibitin, dan ji take kamar akan ƙaya take. Tana jin sadda ya Zakari yake mita, wai ya za a yi duk ƙwarewar likitocin asibitin nan a ce Alhaji Nuhu ya yi waɗannan kalaman. Bata ma ji amsa da Anta Hafsatu ta bashi ba, ita dai ta gaba. A hanya tana tafa ne tana ɗan murmushi idan ta tuna cewa wata rana ita ma za ta waye gari cikin asibitin nan da sunan ɗaliba. Motar malam ta ga ta shigo, ta ɗaga mishi hannu. Ya ganta, da haka ya ɗan tsaya daidai wajenta. Ta gaishe shi, ya tambayi jikin Hajara da kuma inda suke. Nan ta ce mishi emergency. Daga haka ya gaba, ita kuma ta fice titi ta samu abin hawa ta koma gida. Anti Safiya ganin yanayi na fuskar Sadiya ya sa ta samu tabbacin jikin da sauƙi. Ta iske ma wasu a dangin mijin Anti Safiyan sun zo barka. Ta gaishe su, sannan ta shiga hidimar ɗora girkin dare. Sai magariba inna da malam suka shigo gidan bayan an sallami Hajara mijinta ya tafi da ita. Bayan sati 2. Hajara sai Safa da Marwa take yi a falon Walida, ƙawa kuma aminiyarta a yanzu. Ta shafa goshinta da ya sha ɗinki har ya warke, amma kuma taban ta sani har abada ba zai taɓa ɓacewa ba. Ita mai tsantsan kula da jikinta.
Ta tsani ganin ko ɗigon tabo ne ya fito mata. Ba fara ba ce, amma kuma ko da yaushe fatan nan sumul da ita, tsabar kuɗaɗen da take kashewa a kanta. An waye gari sanadin Sadiya ta samu mugun rauni. Wai First Lady, kamar yadda suke kiranta, tun aurenta da Alhaji Nuhu. Za ki taho mu je a ci miki uwar yarinya can ne, ko za ki tsaya a nan kina cizon yatsan da ba zai sa ki huce ba? Walida ta yi furucin bayan da ta zuƙo hayaƙin shisha ta fesar a sama. Hajara ko ta ja tsaki ta nemi wuri ta zauna. Duk abin da zan mata ji nake ban ma rama ba, Walida. Ji nake kamar bai kai hukuncin baƙin cikin da ta ɗanɗana min ba. Ni fa ba iyakar taban nan ne matsalata ba. A'a, kin san ko yarinyar nan ta samu gurbin karatun MBBS a BUK? Da ɗaɗɗan buri na, Walida. Akan ban samu fa ƙawayena na sakandare sun min dariya. Sun ce dama cika baki ne. Na sha raba dare ina kuka duk sanadin rashin cikar burina. Ke bari ma na faɗa miki. Rashin samun gurbin da nake son karatu shi ya zama sanadin biye wa sai ba tsohuwar abokiyar aikina na fara kula 'yan banzan samari irin nata. Yau an waye gari wai ɗiyar mai ramu ta samu abin da ni na rasa. Ki faɗa min ta ina zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Tarƙa shi. A dole ki ji kamar ki haɗiye zuciya ki mutu. To ki saka a kashe miki 'yar banza mana. Menene amfanin irinsa a doron ƙasa? Hajara ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo tana share hawayen da suka zubo mata. Kwanaki 15 da samun wannan mummunan labari, kuma daga bakin ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya Zakari. Bai ko ji shakka faɗin magana a gabanta ba, bai ji nauyi ba, bai tuna yadda ta dinga fafutukan nema ba ita bata samu ba. Haka ya zo da kyakkyawan albishir ga maƙiyarta. Kin san shekarun da na kwashe ina jin tsanan matan nan a raina kuwa? Ai idan na kashe Sadiya, to na so ta huta kenan, Walida. A'a, da ranta na fi ƙaunar na gasa mai rama aya a hannu. Aure dai da matan nan ta so ta hana ni yinsa, to har ta mutu ba za ta ga auren Sadiya ba. Babu abin da na fi buri a yanzu da ya wuce na ga karatun nata ya ƙi yiwuwa, kuma ta yi baƙin jini a idanun maza. Walida ta yi murmushi, sannan ta zuƙo shisha ta fesar, ta sa hannu ta gyara jelar kitsanta na attachment, sannan ta ci gaba da cewa, shegiya tawan, kin san ta kan mugunta, yanzu dai wajen shi kike so a koma ko wani wurin kike buƙata? Hajara ta numfasa. Wani wanda ya fi shi hatsabibanci, wanda zai mana aiki ba tare da haɗa fata da ƙazamin jikinsa ba. Dariya sosai Walida ta kwashe da ita gami da zuba uba a shariya. Ki ce ke ma ya miki irin tawa. Ni fa daga kai masa sunan wani shi'umin bai rabe mai kuɗi, na ce ya shawo min kansa. Shi kenan ya nemi lalata da ni. Ai kuwa na kira shi na mishi tas a waya, saboda aikin bai yiwu ba. Ƙarshe ma baran-baran muka yi da bai raba. Hajara ta yi kwafa. Dama ai na so na gane yaudara ce, tunda wancan karan ai yayi min na bakin jinin Sadiyar. Amma me ya faru? Sai gashi ta haɗu da wancan mataccen Suraj ɗin. Kin ga kenan nashi babu wani abu. Walida ta jinjina kai. Kafin ta yi magana Hajara ta ɗora, shi yasa tun farko na tsani aikin asirce asircen nan fa. Ni fa duk abin da ba zai zama dawwamamme ba, sai kana tasa aiki, ba na jure shi. Na fa gane na zuba salon makirci da kisisina, ƙazafi da mugunta iri-iri, muddin haƙata za ta cimma ruwa. Haka fa Gogo Atine ta taɓa yi min tayin wani bu. Yes, Gogo Atine. Ta katse zancen tana mai tunowa da gogon, wacce har gobe ta tsani Inna da Sadiya, musamman da ta kunyata a sanadinsu. Ban gane Gogo Atine ba. Ke bayan ni har akwai wata a danginki da zaki iya fallasa sirrinki? Walida ta nemi sani tana bin Hajaran da kallon wawiya. Hajara ta yi dariya. Da a ce kin san wace ce a tunan mamma, da biki ce wani abu ba. Ni na ma manta da ita ne gaba ɗaya tsabar kullewar kai. Yo matar da ke juya mijinta? Tsabar mulki da baka azaba da ta gana kishiya da mijinsu ya sa da ƙarfin tuwo iyayensa suka sa ya sake ta? Ƙarshe ma har sauya gari suka sa ya yi fa. Duk saboda ita. Kuma duk bala'in nan bata taɓa haihuwa ba. Yanzu aikin dillanci take yi, har Algeria tana kai kayayyaki. Goggo fa baƙan muguwa ce, ina faɗa miki. Ta fi ki hatsabibanci nesa ba kusa ba. To yanzu ni ma ya za a ina so na je. Guntun tsaki Hajaran ta ja gami da miƙewa. Kya bari dai na fara magana da ita ko? Walida ta yi dariya, ta miƙe tana faɗan ai shi kenan. Har sun kai ƙofa, Hajara ta tsaya gami da juyowa. Akwai wancan abin naki? Cikin rashin fahimta Walida take kallonta, can kuma ta yi dariya. Au, yau kuma? Ko kefa? Da a ce matan farko kina gwadawa, da da yawa daga cikin damuwarki sun kau. Bari an ɗauko miki da sanyinsu kuwa. Daga haka ta juya ta koma firij ɗinta ta kwaso kwalaben maganin maye har kala uku ta kamata. Daidai sadda ita kuma ta buɗe jakarta aka saka mata a ciki. Motar ta sabuwa Ɗaya daga cikin namijinta da yake da su, wanda yanzu ya zama mallakinta. Hannun Walida ta yi mata rakiya. Sai da ta ga ficewarta sannan ta koma cikin gidan da sauri, ta ɗauki wayarta ta hau danna kira. Ba jima'a aka ɗauka. Ta tafi, an jima zan shigo na miki bayanin duk yadda muka yi. Daga haka ta cire waya daga kunnenta, ta yi wurgi da ita akan kujera. Kasa bacci ta yi, juyi kawai take, ga uban gumi da ta haɗa sakamakon mafarkin da ta yi mara daɗi. Ita bata ma sanya za ta fasalta mafarkin ba, ta dai ganta a wani yanayi mara daɗi. Ta buɗe idanunta da salati ɗauke a kan leɓenta, ta kai duba ga malam. Munsharinsa ne kawai ke tashi, shaidar baccinsa yake haiƙa. Inna ta share zufa, sannan ta miƙe ta shiga banɗaki. Ruwa ta kama ta ɗauro alaula, ta dawo falon malam. Hankalinta ya kai ga agogo lokacin ƙarfe 3 da mintoci na dare. Ta shimfiɗa da duma ta yi sallah raka'a biyu, sannan ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ta karanta surorin Alƙur'ani masu girma da ta riƙe a kanta, sannan ta ɗaga tafukan hannayenta sama ta soma addu'a sosai. Ta roƙi Allah ya ba yaranta kariya daga dukkanin mai nufarsa da sharri kowane iri ne. Ta roƙa Husna ta shirya kamar koyaushe, kafin ta roƙa Sadiya fara karatu cikin sa'a da kuma nema mata tsari ga dukkanin sharri. Ta jera Allah kirari iri daban-daban har hawayenta na ɗaga kafin ta kai ga shafa. Haka ta zauna akan da duma nan tana jan istighfari, gyangyaɗi na kwasarta. Ƙarshe dai bata sanya aka yi bacci ya ɗauke ta ba, sai ji ta mala yana tashin ta ta yi sallah asuba. Haka ta miƙe ta ƙara ɗaura sabuwar alaula, tukunna ta yi sallah. Washe gari da safe ta aika almajirin ta ya siyo mata ƙosai ta yi sadaka. Sadiya na ta shirin makaranta, a sannan Safiya ta koma gidanta. Dan dama wankan satuttuka ne za ta yi a nan, kasancewar haihuwar fari ce. Ki dage da azkar ɗin safe da yamma mamana. Ina yawan faɗa miki ki rage baccin dare. Duniyan nan sai mutum ya tashi tsaye wajen nema kansa kariya daga sharrin masu sharri. Ban ce miki wani ko wata yana nufarki da sharri ba, amma kuma babu wani da bashi da magauta, ko mai ƙanƙanta su. Ki dage da addu'a, ko babu komai ƙarin kusanci zaki samu tsakaninki da mahaliccinki. Za kuma ki fi ƙarfin mai jin yana da ƙarfin da zai zalunce ki ko ta yaya. Inna ta tsaya domin ta numfasa. Sadiya ko gaba ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi. Gaskiya Inna ta take faɗa, tana da sakaci a nafilfilu da ma azkar. Ba ta mantawa, akwai group ɗin da take a WhatsApp. Wata baiwa Allah safe da maraice ba ta gajiya da turo musu azkar, gami da tunatar da su su yi. Haka take tsallakewa ta tafi wani sha'anin na daban. Muryar Inna karo na biyu ta maido da ita cikin hayyacinta. Ki ji tsoron Allah Sadiya. Duk abin da zaki aikata idan kin fita ko a gida, ki ji tsoron Allah a ciki. Idan kin kama mutuncinki, baki ba kowane ɗa namiji fuska ba. Ire-irensu ba za su raɓe ki ba, balantana su kawo miki zancen banza. Ke dai karatu ya kai ki. Dan Allah ki yi iyakarsa, kar ki jawo mana abin magana mamana. Na yarda da ke, na kuma yarda da tarbiyyar da muka baki. Ni na san insha Allahu ba za ki ba mu kunya ba. Allah ya muku albarka. Allah ya shiga lamuranku. Allah ya shirya muku. Allah ya ba da sa'a karatu. Inna na kaiwa nan ta miƙe ta fito daga ɗakin tana kau da ƙwallon da bata san dalilin cicciko mata ba. Ita ma Sadiyan hawayenta ta share, ta miƙe tana mai ji a cikin zuciyarta ta yarda da Allah. Nasiha Inna ba za ta tafi a banza ba, za ta iyakar yinta wajen aiki da ita. Malama da suke tafi a motarsa zai kai ta makarantar zuwa farko. Nasiha iri-iri kusan hannunka mai sanda ya dinga yi mata akan abin da Hajara ta aikata a nata lokacin. Yana haska mata illolin biye wa son zuciya. Sosai Sadiya take adana dukkanin nasihohin iyayen nata. Ta sani suna ƙaunarta matuƙa, ba kuma za ta watsa masa ƙasa a ida ba. A gaggauce Hajara ta aje wayar da ta amsa ta mijinta da ke sanar da ita tafiyarsa Abuja don halartar taronsu na jam'iyya. Jira take kawai ya kammala maganarsa na batun atamfofi da ma kekunan ɗinkin da za a rarraba wa mutane don ta abokinsa kamfen, wanda uwar gidansa Hajiya Nuriya tuni ta yi nisa a harkar siyasa, don ita sosai ake dama da ita. Hajara ko duk ba nan ne a gabanta ba. Jin gwaggonta ta iso gidan yasa take ta zuci zucin aje wayar ta yi abin da ke gabanta. Tun zuwanta gidansa ta tarar da Sadiya ba ta gidan, ta je makaranta kamar yadda Inna ta faɗa mata. Ta ji hankalinta ya mugun tashi. Shagala ta yi a shaye-shayen da ta tsunduma a ciki, wanda yake ɗebe mata kewa take bacci don gusar da damuwa da take ciki. Ko da yake gwaggon ma sai daren jiya Laraba ta dawo daga Nijar, ta kai kayayyakin siyarwa irin waɗanda take sara. A falon sama ta iske ta zaune, ‘yar aikinta a tuni ta kawo mata kayayyakin motsa baki, ta dage sai ci take.
Ganin Hajara ya sa ta shiga gaisawa da ita cike da girmamawa, tsabar san abin duniya. Bata kuwa jira ita a matsayinta na ‘ya ta gaishe ta ba. Gogo kenan, sannu da zuwa. Yauwa autar mama, kina ta nema na. Na ce Allah dai ya sa samuwa ce. Ai da yake na je ni, yes gogo na sani. An faɗa min. Ki hanzarta ki gama, magana ce mai matuƙar muhimmanci nake son mi. Gogo Atine ta kai ƙarashin samosan hannunta zuwa baki, ta cinye, ta ƙara kai hannu ta ɗauki wani. Hajara dai kallo kawai take binta da shi. A duniya ba ta jin ta san wata mai hali irin nata. Matar da ke da kuɗaɗe da kadarori daidai gwargwado, ita ke hannu baka hannu ƙwarya haka? Ko da dai, idan har akan abin duniya ne, gogo tana masifar son su. Ga shegen makon tsiya. Na wani banza ne, amma kuɗinta kuɗinta ne. Sai da gogo ta ƙarashe cinye na hannunta, ta kora da lemu, kafin ta dubi Hajara. Mu fara da abin da ya sa kika neme ni autar mama. Daga ji kira nan na samu ne. Ko menene dai, abu ne da ya girmi kaka. Ina jinki. Hajara ta ɗaure fuska ta mau, shaidar babu wasa abin da take shirin faɗi. Na sani, kuma ke ma kin sani. Mun haɗu ne akan turba tsanan mutum ɗaya. Ko ban kama suna ba kin san ina nufin Mairamu. Faɗin sunan Mairamu ya sa gogo Atine ta ji kamar ta watsa mata garwashin wuta a ƙirji. Cikin ɗacin rai ta ce haka ne. A duniya idan da matar da na tsana to Mairamu ce, kuma kin fi kowa sanin dalili. Dan murmushi Hajara ta yi, tana ɗan matsa yatsanta da suka sha zobunan gwal suna ba da sautin ƙaƙas. Da kyau, kina da labarin Sadiya ta soma zuwa jami'a? Kuma abin da take karanta fannin da na so na samu ne, amma Mairamu ta yi min baƙin asirin da na kasa cin jarabawa, duk ƙoƙarina da nacin karatu, sai ita ce ta haye? Ai sai gogo Atine ta buɗe idanu ta hargitse da kuma ɗan ɗaga sauti. Ta ce, me? Kan bala'i! Sadiyar? Kenan likita take karanta? Na shiga uku. Kin ga abin da nake nusa da ku akan matan nan ko? Amma kuna ganin kamar ƙage nake mata. Idan akwai wacce ba ta ƙaunar ku a duniya nan to Mairamu ce. Makirar ƙarshe ce. San kanta da nata yayi wa zuciyarta katutu. Ba za ta taɓa bari ku ci gaba ba. Ke ɗin ma don kin fi ƙarfinta ne, amma saura duk ta bi ta shanye su. To wai an taɓa matar uba mai zama da yaransa da zuciya ɗaya? Hajara ta jinjina kai cike da gasgatawa, ta furzar da huci. Haka ne, ba kuma za a taɓa yin su ba har abada. Shi yasa nake son a wannan karan in karɓi tayinki, na kai Mairamu gaban mutanenki, a san me za a yi musu ita da ita. Yadda ban yi karatun abin da nake muradi ba, haka ma nake buri da son ganin Sadiya ba ta yi ba. Wani murmushi gogo ta yi, a ranta ko faɗi take an zo wurin, za ta mallaki kadarori ashe, tunda Hajara ta shigo tafiyarta. Ba zan fasalta miki daɗin da na ji ba autar mama. Ai dama yanzu fa ba a zama. Miƙewa tsayen da ake cewa ba wani wuri ba ne sai gaban bokaye. A, mun san komai fa. Ta ƙarashe tana kora ruwan lemo mai sanyi a makoshinta. Kafin ta dire kofin ta gyatsa da ta sa Hajara jan tsaki. Ta soma fusata. Ita ba ta son wasa da lokaci. Musamman yanzu da suke shirya irin makircin da za su aiwatar akan waɗancan biyun. Lura da hakan gwaggo Atine da ta yi sai ta saita kanta. Gobe kike son mu je ko kuwa yau? Hajara ta numfasa ta ɗan saki fuska. Ai ba a sanya, mu je a yau ɗin nan. Gwaggo ta yi dariya. Shirya mu je. Hajara ta miƙe ta hanyar ɗakinta. Gwaggo ko kwala ‘yar aikin kira ta yi, bayan ta zo ta dube ta. Takwara, haɗa min waɗannan a leda da su zan tafi. Idan ma da wasu ki ƙara min. Atine ta amsa cike da ladabi, ta ɗauka ta juya. Suna sakowa Atine ta fito a kicin ta miƙa mata leda ta karɓa. Gwaggo dai sai ƙara kalle gidan take yi. Ji take ina ma ita ce mamallakiyarsa. Kai, da a ce tana da ‘ya, ai babu abin da zai hana ta aura mai kuɗi irin Alhaji Nuhu, ko da kuwa Hajara ce a ciki. A ce wata ai so so ne, amma kuma son kai yafi. To ai gogo dama haka abin yake. Dan a duk sanda ka sunkuya don leƙa tsiraicin wani, to kai ma ka banka naka tsiraicin ne ma wani ya gani. Kuma dama shi sharri ai ɗan aike ne. Yadda kake ƙulla wani, haka wanda kuke haɗuwa kuke ƙulla makircin nan shi ma yake neman ganin bayanka. Hajara a dai taka a hankali, don kullum ƙara tara kanki maƙiya kike. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.